Sako na farko dai, mu kasance uwa ɗaya uba ɗaya da sauran duka al'umman Fulani a Najeriya, kuma mu kasance masu biyayya, masu bin doka da oda, wanda za su kasance kowane lokaci suna shirye da zaman lafiya. A tabbatar an bi ka'ida, an bi doka na zaman lafiya, kuma a samu haɗin kai da su Hausawa da wasu ƙabilu. Dukkan mu abin da muke kira ƙungiyar mu kullum dare da rana, a samu wannan haɗin kai a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Muna sanar da wannan sako.
Wannan taro ya zo daidai lokacin da ƙasar Amurka ke nuna yatsa ga takwarorin ƙungiyoyin su MACBAN da Kautal Hore da ma wasu ɗaiɗaikun 'yan Najeriya. Ya kuka ji a ranku?
Ba mu ji daɗi ba. Saboda me yasa mu ji daɗi ba? Saboda wannan abun bai zama gaskiya ba, ba gaskiya ba ne. Inda har gaskiya ne, ba ƙasar waje zai kamata mu fara samun labari ba, a nan Najeriya ya kamata mu fara samun labari, don mu da Kiristoci na Najeriya muna da fahimta, muna zaman lafiya.
Sani Juli, shugaban Mogol Fulako, ƙungiyar makiyaya a tarayyar Najeriya. Kun gudanar da taro yau a 2 ga watan azumin Ramadan. Menene makasudin taron?
Makasudin wannan taro yau, alhamdulahi, mun zo muna son mu tunatar da al'ummarmu wannan wata mai girma, watan mai daraja, shine watan Ramadan da Allah saukar da Alkur'ani a cikinsa, cewa wannan wata a sani ba wata ne na wasa ba. Mu tashi da addu'o'i na zaman lahiya da kuma da abin da zai kawo ci gaban Najeriya da zaman lahiya a faɗin Najeriya gaba ɗaya, daga Fulanin makiyaya da wanda ma suke cikin gari masu sana'a, su san cewa wata ba na wasa ba ne, wata ne ibada. Su tsaya da ƙafafunsu, su tsaya su yi ittikafi, su roƙi Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya a faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Kun ɗauko wakilai ne daga jihohin Najeriya daban-daban. Wani saƙo kuke so su isar ma sauran mambobi?
Sako na farko dai, mu kasance uwa ɗaya uba ɗaya da sauran duka al'umman Fulani a Najeriya, kuma mu kasance masu biyayya, masu bin doka da oda, wanda za su kasance kowane lokaci suna shirye da zaman lafiya, samun zaman lafiya da gwamnoninsu da 'yan majalisu nasu da hukumar tsaro na farin kaya da hukumar tsaro na 'yan sanda. A tabbatar an bi ka'ida, an bi doka na zaman lafiya, kuma a samu haɗin kai da su Hausawa da wasu ƙabilu. Dukkan mu abin da muke kira ƙungiyar mu kullum dare da rana, a samu wannan haɗin kai a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Muna sanar da wannan sako.
Wannan taro ya zo daidai lokacin da ƙasar Amurka ke nuna yatsa ga takwarorin ƙungiyoyin su MACBAN da Kautal Hore da ma wasu ɗaiɗaikun 'yan Najeriya. Ya kuka ji a ranku?
Ba mu ji daɗi ba. Saboda me yasa mu ji daɗi ba? Saboda wannan abun bai zama gaskiya ba, ba gaskiya ba ne. Inda har gaskiya ne, ba ƙasar waje zai kamata mu fara samun labari ba, a nan Najeriya ya kamata mu fara samun labari, don mu da Kiristoci na Najeriya muna da fahimta, muna zaman lafiya. Ba mu da matsala tsakaninmu da Kiristoci. Muna mu'amala tare da su dare da rana. Suna ibada su, muna tamu. Ba tsokana, ba wani fitina. Ya za a yi wata ƙasa ta ce saboda wasu, kuma muna tare muna zaman lafiya, a ce mu ne? Wannan magana ce, Amerika ba ta muna adalci ba.
An ce An ce abin da ya bar shafi hanci baya barin baki.
Fulani Najeriya adalci.
A wani ƙaulin kuma aka ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka sa naka ruwa. Kowane mataki kuka ɗauka na kandagarki wajen ganin Amerika bata faɗaɗa abin zuwa ga ƙungiyoyinku ba?
Ni mu abin da muke faɗi kullum, na farko mu tsoron Allah, mu kuma tsare gaskiyarmu, mu dogara ga Allah, shine mafitanmu. Matuƙar kana son wani abu, kowa aka shafa makashin kaji, ka tsare gaskiyarka, ka tsare imaninka, ka yi tsoron Allah, ka kyautata ma jama'a, ka kyautata ma maƙwabtanka, da wanda ke Bafulatani da wanda ba Bafulatani ba, da mai kyau da wanda ma baya kyau, ka kyautata masa. Ko ina kai, Allah zai tsare ka inda kana kan gaskiyarka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Ba wani wanda zai isa shahe ka. Abunda duka ya shahe ka, ma asabaka min musibatin illa bi iznillah. Babu abun da zai shahi wani mutum sai da izinin Ubangiji. Amma mutum ya kiyaye kansa, ya tsare kansa, don Allah da kansa a cikin littafin zai ce, wato duk abun da kake aikata shi za ka girba. In ka aikata alheri, shi za ka gani. In ka aikata sharri, ko ya same ka a nan ko ya same ka a can. To dogara ga Allah kawai, a tsare gaskiya, shine ƙungiyar mu take Kira ga dukkan membobinta su ji tsoron Allah, su tsare haƙoƙinsu, su daina harka da ɗan ta'adda ko alaƙa da ta'adda, don mu ba mu son harkar ta'addanci ko kuma alaƙa da 'yan ta'adda. Ba mu tare da su, kowane irin jinsi suke, ba mu cikin su, ba mu son mu'amalar su.